Tatsuniyar Musa, miji mai shegen zargi da kuma matarsa wato Zainab. A cikin wani gari wanda yake can nesa da gari, wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake wa laƙabi da Zauren Malamai. A cikin wannan gari akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Malam Musa. Malam Musa ya kasance yana da wata mata wato Zainab. Sai dai amma Malam Musa ya kasance jajirtaccen namiji ne shi, ma'ana yana aiki tuƙuru wajen ganin cewa ya kula da matarsa. Malam Musa rayuwa ta fara sauyawa, ya faɗa cikin wani hali na rayuwa, wato Allah ya jarabce shi da wani talauci na ɗan wani lokaci. Saboda haka gonarsa babu amfanin gona sakamakon cewa damuna ta tsaya, haka zalika kuma ba shi da isasshen ruwan da zai ba gonarsa. Wannan dalili ne ya sa Malam Musa ransa ya ɓaci sosai, ga shi kuma dabbobi sun shiga sun ɗan ci mai wani ɓangare daga cikin amfanin gonarsa. Yana cikin takaici sannan kuma da alhinin wannan abu da ya faru da shi. Sai wasu mutane a hanyar dawowarsa gida suka tare shi, suka kawo mai wani tsegumi kan cewa sun ga kullum wani saurayi yana shiga gidansa, kuma idan ya shiga yana daɗewa sannan yana fitowa. Malam Musa yake mamaki cewa gidansa kuma gurin matarsa Amina? Nan fa suka faɗa mai ƙwarai da gaske, idan kuma har kana mamaki ka je ka tambayi matarka. Malam Musa ga takaicin talauci da ya faɗa, ga kuma wannan gulma da aka zo aka faɗa mai. Ya tafi gida ransa a ɓace. Yana zuwa ba tare da yin sallama ba ya tarar da matarsa Amina a ƙofar gida tana ɗan shishshirya wani daga cikin kayan abincin da ya rage musu. Fuskar ta cike da annuri da kuma farin ciki, duk da kasancewa tana ɗauke da juna biyu a cikinta. Sai Malam Musa yana zuwa ba tare da sallama ba, kawai ya hauta da faɗa. Wai labarin da nake ji a gari dangane da ke gaske ne? Amina ta ɗago za ta yi magana, Malam Musa bai ba ta dama ba. Ba maganar uzuri ya ƙara hawanta da faɗa. Shin akwai wani wanda yake shigowa cikin gidan nan bayan ni? Amina cike mamaki ya kama ta, ta ce ba haka ba ne ba, kada ka zarge ni, ka ba ni dama na yi Ya hauta da faɗa, ya hana ta duk wani damar da za ta yi magana. Malam Musa ta inda yake fita ba ta nan yake shiga ba, ya hau Amina da faɗa. Amina abin ya mata ciwo, cike da mamakin cewa ashe dama akwai lokacin da Musa zai zo yana zargina. Nan Amina ta ce wallahi ba haka ba ne ba, ka bani dama na yi Ina Musa ya hana ta, daga ta yunƙuro sai yi kamar zai dake ta. Ta koma ta ce don Allah ka yi haƙuri ka daina wannan faɗan, saboda duk wannan fa faɗan da kake yi fa shi ma ɗanmu da ke cikin ciki na fa yana ji. Amma Malam Musa kwata-kwata baya sauraron ta. A gefe ɗaya kuma akwai wani dattijo wanda ya ji halin da suke ciki. Nan fa Amina ta durƙusa a ƙasa tana kuka, tana ba shi haƙuri kan cewa ya tsaya ya saurare ta, amma ya ƙi ya saurare ta. Ga shi kuma cikinta ya fara juyawa da ƙuƙi saboda tsananin baƙin cikin abin da Malam Musa ya zo ya faɗa mata. Kawai wannan dattijon ya taso, yana zuwa dama ya riga da ya san Malam Musa tun yana ƙaramin yaro. Ya ce yaro, zargi da kuma fushi babu abin da zai haifar ma a rayuwa face ladama. Daga jin haka fa maƙotansu da ke kusa da su su ma suka fiffito. Amina ita kuma tana kwance a ƙasa tana kuka, ta dafe cikinta saboda abin da Musa ya faɗa mata ya mata ciwo. Sai ɗaya daga cikin maƙotansu ta ce ai wannan mutumin da yake zuwa gurin Amina ɗan uwanta ne da ke can wani ƙauye, shi ne aka turo sa domin ya kawo mata saƙon gida. Musa daga jin haka nan take jikinsa ya mutu, zuciyarsa ta yi sanyi, cike da nadama. Ya durƙusa a gaban Amina yana kuka yana cewa Amina na cutar da ke, amma don Allah ki yafe min. Amina ta ɗago ta ce Allah yana sama yana gani, amma gaskiya ka baƙanta min rai. Babu wani abu da zan ce maka face Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amina mutuniyar kirki. Musa ya ɗauki matarsa suka shiga zuwa cikin gida. Bayan wani lokaci matarsa ta haihu, Allah ya albarkace su da ɗa namiji. Musa ya ɗauki wannan ɗan yana kuka yana cewa in Allah ya yarda zan zamo mahaifi a gare ka kuma mai riƙe da amana, kuma insha Allahu zan kula da kai kuma zan ɗauki nauyin baka tarbiyya. Amina tana gefe tana murmushi. Daga nan fa farin ciki ya fara shigowa cikin rayuwarsu, duk wani zargi da kuma wani abu duk ya kawar.
Dama can ba haka yake ba, kawai wasu ne daga cikin mutanen gari suka ɗauko mai gulma da tsegumi suka zo suka manna mai, shi kuma ya ɗauka ya yarda. Wannan labari yana da wani darasi kan cewa idan har aka kawo ma gulma ko kuma aka kawo ma munafurci akan wani naka, kada ka yi saurin yanke hukunci. Ana buƙatar ka yi nazari sannan ka yi tunani kafin ka aiwatar da duk wani sakamako da zai biyo baya. Tatsuniyar Zaituna, amarya mai aman wuta da kuma mugun mijinta wato Sadiq. Gatanan gatananku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka mai suna Rungum. A cikin wannan gari akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Sadiq, sannan kuma akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Zaituna. Sai dai Zaituna ta kasance ita tana da wani ɓoyayyen sirri wanda yake a tattare da ita. Zaituna ta kasance tun tana ƙaramar yarinya tana da wasu aljanu wanda suke a cikin jikinta, ba sa tashi sai idan har an ɓata mata rai. Kuma Zaituna har ta girma tana ɗauke da wannan sirri wanda yake zame mata kariya idan har ta haɗu da wani mugun mutum ko kuma wata muguwar ƙawa. A kwana a tashi Zaituna ta girma, ta fara soyayya da wannan saurayi wanda ake kira da Sadiq. Sai dai amma Sadiq kaf mutanen gari suna yi mai kallon mutumin kirki, shi ma yana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, wato mugun nufi. Sadiq ta ciki na ciki, ta fili na fili, saboda mugu ne shi. Har ta kai ta kawo soyayyar nan tasu ta yi ƙarfi a cikin wannan gari, babu babba babu yaro, babu wani wanda bai san labarin soyayyar Zaituna da kuma Sadiq ba. A kwana a tashi dai har ta kai ta kawo an ɗaura musu aure. Mutane suna ta taya Zaituna murna kan cewa ta samu mutumin kirki wato Sadiq. Sun je sun tare, bayan sati ɗaya sati biyu ainihin halin Sadiq ya fara fita, wato ya fara nuna wa Zaituna tsangwama da kuma tsananin mugunta. A kullum burinsa shine ya nuna mata cewa shi ne mai iko a kanta, shi ne gaba da ita. Kullum burinsa shine ya ga ya baƙanta mata rai. Wata rana Sadiq ya tari Zaituna da faɗa a tsakiyar gari, ya hauta da jaraba, yana nuna wa mutane cewa shi ne gaba da ita kuma duk abin da ya sa ta dole sai ta yi. Ran Zaituna ya ɓaci sosai, inda ita ma a wannan lokaci ɓoyayyen sirrinta da take ɓoye wa mutane ya tashi. Dama idan har aka ɓata mata rai, kuma sannan ɓacin ran da aka yi mata ya yi yawa sosai, to a wannan lokaci take bayyana wa kowa irin fushinta. Nan fa ta canja kama ga baki ɗayanta, idanunta suka zama jajaye, haƙoranta suka yi wani fari. Tun daga wannan lokaci Sadiq ya fara tsorata domin bai taɓa ganin matarsa a irin wannan yanayi ba. Tana buɗe bakinta da wata jar wuta ta fito, ta mai wani irin feshi. Nan take ya tsorata, ya juya da gudu tana bin sa a cikin gari tsakiyar mutane tana mai feshin wutan nan. Sai da mutane suka samu suka bi ta bayanta sannan suka rirriƙe ta aka samu aka ba Zaituna haƙuri. Zaituna ta nuna ɓacin ranta sosai sannan take faɗa wa mutane cewa irin abin da yake mata. Kowa yake mamaki, ai ba a san sa da wannan hali ba, ya aka yi haka ta faru? Nan da nan iyayen Zaituna suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita zuwa gida. Can mai gari da kuma manya-manyan mutanen gari suka tattaru aka tafi gidan su Zaituna domin a je a bincika a gani ya aka yi take ɗauke da wannan asiri mai aman wuta. Sai ka ce dragon, sai aman wuta take yi, da tuni ta sa wannan ƙauye ya kama da gobara. Ana zuwa aka zaunar da iyayen Zaituna aka tambaye su, ya aka yi ‘yarku take aman wuta sai ka ce wata dragon, wato jegare? Mahaifin Zaituna ya ce, eh, tana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda mu ma ba mu san ya aka yi ta samo shi ba. Tun tana ƙaramar yarinya idan har aka ɓata mata rai sosai to takan iya yin aman wuta. Nan fa mai gari ya ce, eh, tabbas wannan ɓoyayyen sirri ne. Aka kirawo Sadiq aka ce, to kai ya kake tsangwamar matarka? Ya ce wallahi shi kurin bai san ya aka yi haka ta faru ba, amma yana matuƙar son matarsa. Aka ce to gaskiya ya kamata a raba auren nan tunda ka ga ita dai tana da wannan ɓoyayyen sirri, kar wata ran ka ɓata mata rai ta je ta feshe ka da wuta ta kashe ka ko kuma ta ƙona ka. Sadiq ya ce shi yana son matarsa, saboda haka zai daina ɓata mata rai, a samu don Allah a dawo mai da matarsa. Aka yi aka yi da Zaituna ta koma, ta ce ita ba za ta koma gidan Sadiq ba saboda yana takura mata. Aka tambayi Sadiq, me isa kake takura wa matarka tunda kana son ta? Ya ce shi kanshi bai sani ba, amma kurin dai a wani lokacin yana so ya nuna matarsa cewa shi ne gaba da ita, saboda haka ne yasa yake nuna mata iko akan komai. Sannan aka shawo kan Zaituna da ƙarshe da ƙyar ta.
Ta samu aka maida ta zuwa ɗakin mijinta, wato Sadiq. Daga nan fa Sadiq ya canja halinsa da kuma rayuwarsa, ya koma mutumin kirki. Kullum burin Sadiq ba shi da wani buri face ya ga ya faranta wa matan nan tashi Zaituna rai. Kullum burinsa, har yake tsokanar ta ma yana ce mata amarya mai aman.